Dama da mummuna ba kuma sai a yi masa mummuna.
ثم أمر أن يحمل له على بعير شعير وعلى الآخر تمر.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to ɗaya raƙumin nasa a lafta masa kayan sha'ir, ɗayan kuma a lafta masa dabino.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Shi kuma sha'ir tsaka-tsaki ne tsakanin shinkafa da alkama, ya fi kusa zuwa ga alkama. Alkama alkama ne, amma ba alkama ba ce, kuma ko a daraja bai kai darajar alkama ba. Duba mu ga shugaban sallallahu alaihi wasallam. To mafi yawancin abincin ma'aikin Allah, in har manzon Allah za a yi abincin, in har za a yi abincin, to shugaba sallallahu alaihi wasallama ba a fiye masa ma da alkama ba, sai da sha'ir ɗin mafi ƙasƙanci. An fata ma sawwaƙa kenan, an samu sauƙin ma a yi abincin kenan. In ku abincin bai samu ba ma, sai dai ƙwayukan dabino da makwarwar ruwa, sallallahu alaihi wa sallam.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Eh, na taɓa fito muku da shi. Takanas na sa aka samu shi, kuma daga Madinan na sa aka samu shi. Eh, dan in nuna muku.
A ƙara kawo mana.
To insha Allah akwai 'yan umara suna can, na sake bayar da sautu. Na ba su Alhaji Musa Takwarana, na ba su sautu a tawo mana da sha'ir ɗin ɗan Madina.
Madalla.
Ani ma na kwan biyu ban ci sha'ir ɗin ba.
Allah ya dafa maka.
Amin, amin, amin.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ta faɗa, Allah ƙara yadda gare ta.
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتزعا من مظلمة ظلمها قط.
Ina 'yan ɗariƙa ne? Ina sufaye? Wannan bayanan da ake na Sayyidina Rasulullahi a irin waɗannan fasalan da muke cikinsu, babu daɗi babu ragi, shine sufanci. A gwaran sufanci ke waɗannan halayen na Sayyidina Rasulullahi, waɗannan ɗabi'un na Sayyidina Rasulullahi. Ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani, a yi maka ka jure, a yi maka ka yi haƙuri, a yi maka ka yafe, a yi maka ka kau da kai. Wannan shine ɗariƙa, wannan shine Ƙadiriya, wannan shine Tijjaniya, shine Arusiya, shine Naƙshabandiya, shine Halwatiya, shine kowace ɗariƙa. Ranka. Sai mu tambayi kanmu, 'yan ɗariƙa, haka muke? Akwai ragowar masu irin waɗannan halayen a 'yan ɗariƙa yau?
Akwai. A ɓoye su.
Sun yi ƙaranci. Allah ka hore mana kwaikwaitawa. Laisa tariqu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana tijani. Inna tariqa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsan. Cika baki da 'yan ɗariƙa muke yi da da'awar mu 'yan ɗariƙa ne, a 'yan Ƙadiriya ne mu, a 'yan Tijjaniya ne mu, a mu 'yan Arusiya ne, a mu 'yan Naƙshabandiya ne, a mu 'yan Halwatiya ne, 'yan mececiya, 'yan mececiya. Malam ya ce duk wannan ba shine ɗariƙa ba. Inna ɗariƙa, haƙiƙa abin da yake ɗariƙa, ɗariƙar ta haƙiƙa takhalluqun, ɗabi'antuwa da ɗabi'un Ubangiji tabaraka ta'ala na jamalin Allah. Ubangiji yana da siffofi na jalali da siffofi na jamali. Ubangiji yana son bayinsa su koyi da shi a siffofinsa na jamali, siffofinsa na jalali kuma nasa ne shi shi kaɗai wannan. Siffofin jalali kamar jin girma, jin girma nasa ne shi shi kaɗai. Allah baya son wani bawa a same shi da jin girma. Kamar muntaƙimu, intiƙami.
Wannan jalali ne na Allah tabaraka ta'ala, bai kamata bawa ya sifanta da wannan ba. Kamar imata, kashewa, kisa, wannan jalali ne na Allah, bai kamata bawa ya sifantu da wannan ba. Kamar talautarwa, kamar ƙasƙantarwa, kamar ƙuntatawa, wannan duk jalali ne na Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda Allah baya son bawa ya kwaikwaye shi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan. Amma jamali na Ubangiji tabaraka ta'ala, to wannan shine fagen da Allah ke so bayi su yi sukuwa a cikin koyi da shi kafin ma su koyi da ma'aikin nasa. Ubangiji rahimu ne, Ubangiji rahimu ne, Ubangiji rahmanu ne, Ubangiji arhamur rahimina ne. Haka Ubangiji yana son bayi su koyi da shi a cikin rahama, jin ƙai. A cikin bayi kuma Allah yana son masu jin ƙai. Ubangiji halimu ne. Shi a zatin Allah ba za ka sifanta Allah da cewa Ubangiji mai nauyin hankali ne ba, saboda ba a sifanta Allah da hankali, bari har hankalin ya zama mai nauyi ko ya zama sakayau. Hankali halitta ce daga halittun da Allah ya halitta, don haka ba zai sifantu da hankali ba shi. Shi ba mai sifantuwa ne da hankali ba, mahaliccin hankali ne shi. Daga in za ka fassarta hilmu a janibin Ubangiji tabaraka ta'ala, ba za ka fassara shi da nauyin hankali ba, sai dai ka ce jinkirin azaba ga barin wanda ya cancanci ta. Jinkirin azaba ga barin wanda ya cancanci ta. To Ubangiji halimi ne, yana son bayi mu sabanta da hilmu. Ko an mana abu, komai ikon da muke da shi akan mu rama ko mu ɗaukansa, to mu kau da kai, mu yafe, kar mu rama, kar mu waiwaya. Da haka dukkan bayi ba wanda ya fi kwaikwayon Allah, ya fi ɗaukan waɗannan halayen. In mun sako kanmu suke halaye, amma ga Ubangiji sifofi suke, ba halaye ba. Ba a kiransu hali a janibin Allah, ba a kiransu ɗabi'a a janibin Allah, sifofi ake kiransu a janibin Ubangiji tabaraka ta'ala. Amma a haƙƙinmu sifa za ka kira ta hali, za ka iya kiranta ɗabi'a, za ka iya kiranta da duk abin da ya kama da haka. Allah yana son mu ɗabi'antu da irin waɗancan sifofi nasa na jamali. A cikinmu kuma bayi baki ɗaya babu wani bawa mafi sifantuwa da sifofin jamali na Ubangiji tabaraka ta'ala, wani yayin ma har da Jalalain na Ubangiji tabaraka ta'ala, irin Sayyidina Rasulullah. Shi Sayyidina Rasulullahi ba jamalin ba, har Jalalain Allah ya ara masa. An san masa hatta daga Jalalain. Don haka ya zama a dukkanin bayi babu bawa kamili sai Sayyidina Rasulullah. Saboda babu wanda Allah ya arawa daga jalalinsa, daga jamalinsa kamar Sayyidina Rasulullah. Da haka yafi kowa cika. Da haka ake kiransa a wajen magabatan namu, su sufaye suke kiransa al-insanul kamil, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda shi ne zai koma karatukan da na yi muku su a shekarun da suka wuce na baya, khilafa ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Khalifan nan na haƙiƙa na Ubangiji tabaraka ta'ala shine al-insanul kamil. Amin, amin. Na yi waɗannan bayanan a shekarun baya, ba zan sake komawa na yi maimai ko na yi tishi ba. Amma dai abin da na koro, matashiya nake mana, muna cikin babi da ake bayani wanda aka ƙudura fasalai a ƙarƙashin wannan babi masu bayanin ɗabi'u da halaye da tadodi da kyarmomi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma haƙiƙar sufanci shine riƙo da waɗannan halayen na manzon Allah, koyi da waɗannan ɗabi'un na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna tasawufa laysa tariqa, inna tariqa takhalluqun. Ɗariƙa a haƙiƙata shine ɗabi'antuwa Da sifofin Allah na jamali da kuma ɗabi'antuwa da sifofin Sayyidina Rasulullahi baki ɗayansu. Shi Sayyidina Rasulullahi komai nasa an umarce mu mu koyi da shi a ciki. Ma atikumur rasulu fakhuduhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Da haka Sayyidina Rasulullahi mu ababen umarta ne da mu koyi da manzon Allah a cikin halayensa da ɗabi'unsa da kamanninsa da sifofinsa, tun daga jamalin har zuwa kan jalalin na Sayyidina Rasulullahi. Duk ana neman mu da mu koyi da manzon Allah a cikinsu, a cikin jalalinsa da jamalin Sayyidina Rasulullahi. To ɗabi'antuwanmu, wato kwaikwayonmu da jalali da jamali na Sayyidina Rasulullahi, wannan shine haƙiƙar ɗariƙa, shine haƙiƙar sufanci. Ƙadiriya ba ta da wani abu, ba a gina Ƙadiriya saboda komai ba sai saboda wannan. Tijjaniya ba ta da komai da ya wuce wannan. Ba a gina ta saboda komai ba sai saboda ta iyar da wannan saƙon. Wanda an kan mulmule wannan babin, wannan janibin na koyi da Sayyidina Rasulullahi a bisa ƙadamin jalali da jamali na Sayyidina Rasulullahi, kuma a sirri da jahari, wannan shi ake kira ihsani. In ka hau kan wannan ƙadamin, to shi zai cicciɓa ka ya kai ka maƙamul ihsani. Maƙamul ihsani kuma shine ɗayan wato murahu guda uku waɗanda a kansu Allah ya girka ginin addinin Musulunci baki ɗayansa, da Islam da iman da ihsan. Fiƙihu da sauran ilimai na zahiri suna ƙarƙashin inuwar Islam, wasu kuma suna ƙarƙashin inuwar iman. Shi ko sufanci ko ɗariƙa tana ƙarƙashin inuwar ihsan. Inna ɗariƙa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsan, in ji Amir Jeshi. Ka ɗabi'antu da ɗabi'un al-insanul kamil, khalifatullahi fil ard, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka kuma tabbata bayan ɗabi'antuwar kai tahaqquqi a cikin ɗabi'antuwar, ba mujarradin ɗabi'antuwa da ɗabi'un ba, a'a, wa tahaqququn, kai tahaqquqi. Me yake nufi da mai tahaqquqi a cikin ɗabi'antuwa da ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu saita su saiti na haƙiƙa. Za ka yi koyi da manzon Allah a halayensa da ɗabi'unsa da ayyukansa, irin nauyin hankalinsa, irin juriyarsa, irin haƙurinsa, irin ƙanƙan da kai nasa, irin tausayinsa, irin yafiyarsa, irin gudun duniyarsa. To in ka yi wannan, ka yi wato rabin aikin ne, rabin kuma yana jiranka. Ba za ka rabauta ba kurin dan ka zama mai haƙuri, ba za ka rabauta ba kurin dan ka zama mai gaskiya, ba za ka rabauta ba kurin dan ka zama mai riƙon amana, ko ka zama mai cika alƙawari, ko ka zama mai gudun duniya. Da gudun duniyar taka, da haƙurin naka, da ungo-ungon naka, da juriyar taka, da nauyin hankalin naka, sai ka saita su kuma. Irin yadda sallah ba ta inganta sai da saiti, sai ka fuskanci alƙibla. To duk aikin da za ka yi a Musulunci sai ka saita shi, yana da tasa alƙibla. Aiki shi ma irin yadda sallah Allah ya ajiye Ka'aba ta zama alƙibla ta sallah, to duk aikin da bawa zai a Musulunci yana da alƙibla wacce in ba a fuskanci wannan alƙiblar da wannan aikin ba, ba ruwan Allah da wannan aikin. Shine manzo Allah ke faɗa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Niyya ita ce. Haka duk aikin da zaka yi, komai kirkinsa, komai kyansa, komai nagartarsa, to kuma sai ka saita shi da kyakkyawar niyya. Shine aya ta fito da abin ɓalo-ɓalo, wa ma umiru illa liya'budullaha. Ibada kurin yake nema? A mukhlisina lahu dina, mukhlisina lahu dina. Liya'budullaha, amma mukhlisina lahu dina, har zuwa ƙarshe.
To sai an samu wannan, shine abin da Amir Jaishi ya ishara zuwa gare shi, wannan saitin na niyya, wato saitin ikhlasi, yi dan Allah. Ka yi aikin da za ka yi, ka yi bautar da za ka yi a bisa ƙadamin ikhlasi. Sannan bayan ka yi a bisa ƙadamin ikhlasin har wa yau da sauran aiki, sannan kuma ka faku gaba da ikhlasin naka. Ka fi kowa ikhlasi a duniyar nan, amma ka dinga kallon kanka kai ka fi kowa ƙishirwa zuwa ga ikhlasi. Ka fi kowa kirki a bayan ƙasa, amma ka dinga ganin kanka babu lalatacce a bayan ƙasa irinka. Wannan ƙadamin ne ai da aka hau ake faɗa, wallahi billahi azim laysa li min dharratin min fi'li ahli salam. Ma shi'tum faltaqbaluni sayyidi wa ana tarihu alayka duna bara'i. Amin. Sake koma da ku hadisin da na sha ja muku ba ɗaya ba biyu ba, annasu halka illa al-alimuna, wal alimuna halka illa al-amiluna, wal amiluna halka illa al-mukhlisuna, wal mukhlisuna ala khatarin azimin. Ujubi shine wannan khatarin azimin. Kalli kanka, ka yadda wa kanka cewa kai mai ikhlasi. Ka kalli ikhlasin naka, a kai ikhlasin amma ka faku gaba da ikhlasi, shine abin da ake. Amin. To wannan dai karatukan da za muke cikinsu a waɗannan kwanukan tun daga yau kuma har zuwa sanda za mu fita daga wannan babi, muna cikin bayani ne na tsagwaron sufanci, sufanci a aikace, daga sufi na farko, uban sufaye gaba ɗayansu, daga na farkonsu har na ƙarshensu, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga sufanci ba iya rere-reren ƙasidu ne da waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da raye-raye da tsalle-tsalle ba shine sufanci ba. Tsagwaron wannan aikin na Sayyidina Rasulullahi, wannan shine haƙiƙar sufanci, shine ƙunarun sufanci. A same ka magaskaci, a same ka mai riƙon amana, a same ka mai cika alƙawari, a same ka mai jin ƙai, a same ka mai tausayi, a same ka mai yafiya, a same ka mai ƙanƙan da kai, a same ka mai gudun duniya, a same ka mai tsoron Allah, a same ka mai bautar Allah, a same ka mai ɗa'ar Allah. Wannan shine sufanci. Haƙiƙa sufanci kenan. Wani abin takaici, mun yi nisan kiwo. Sufancinmu na 'yan yau ya tsaya akan waƙe-waƙenmu da kiɗe-kiɗenmu da raye-rayenmu. Kuma abin ma munin ya yi muni, tafiyar ta yi tafiya, hatta kiɗe-kiɗen da su iyayen namu suke da waƙe-waƙen da suke da irin raye-rayen da suke su suna yi saboda garɗin zaƙin Allah da suke ji, a dilmiye su a cikin tekun ƙaunar Allah da suke yi. To hatta irin kiɗe-kiɗen namu duk mun bi mun jijjirkita kiɗe-kiɗen ma. Yau za mu zo muna kiɗe-kiɗe da sunan ɗariƙa, amma in ka ji kiɗe-kiɗen nan namu ba su da bambanci da kiɗan disko. Mun jingine irin wanda waɗancan ɗin suke, waɗanda duk kiɗan da suke su ba kiɗa ne na shirin kitima na shirme ba. Hatta kiɗan akwai wani wa'azi a cikinsa, hatta kiɗan akwai wani darasi a cikinsa, akwai wani saƙo a ciki, akwai wani ramzi, akwai wani jirwaye da aka yi a cikin hatta kiɗe-kiɗen da suka ɗora mana. To yau ba ga kiɗan ba, ba ga waƙar ba, ba ga rawar ba, za a zo ana ƙarya da begen manzo Allah, ana ƙarya da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za ka ga kurin rawar disco ake kurin. Shegantaku iri-iri. Kuma abin takaici, ana nema a mayar da maulidi wata santa ta wannan shegantaku. Kowa ya cika ransa da irin ibilicin da ya cika da shi, da irin shaidancin da ya cika da shi, da irin fasikancin da ya cika da shi.
Ko in yana so ya yi abin sa ya gyaɗe kurin, sai ya yaɓa rigar maulidi, sai ya yaɓa rigar yabon manzan Allah, sai ya yaɓa rigar begen manzan Allah, sai ya zo ya ta cashe ayarsa, ya dinga sheƙe ayarsa ta shegantaka yadda yake so, ya ce maulidi ya ce yabon manzan Allah, ya ce begen manzan Allah. Ya kamata da Allah mu dinga kan mu adalci, mu dinga addini adalci. Addini mu yi addini kurum. Sauran shegantaku kuma in mutum zai abinsa ya yi abinsa, amma kar ya sa musu sunan addini. Kar a shigo da disko cikin yabon manzan Allah. Kar a shigo da shegantakun 'yan disko a maulidin manzan Allah. Disko kake so ka yi, ba a hana ka ba, tafi ka je ka yi abinka. Tafi inda ai akwai guraren da ake yin disko. Amma ƙyale maulidin manzan Allah, kar ka gurɓata mana shi, kar ka ƙazanta mana shi. Ƙyale mana yabon manzan Allah da begen manzan Allah a tsaftace, kar ka hargitsa mana shi, kar ka lalata mana shi. Tafi cikin 'yan disko ku yi ta disko. Ƙyale masu begen manzan Allah su yi tsagwaron begen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allah ya wafaka da mu.
Riko da hannu.
Na bar abin a rufe, kana nema sai ka. Ba zan ma yadda kake so ba. Bari na sake dilmiya ka. Afada mazahiral asma alaihi fasarrafaha ala almutasarrifina. Bala wa afada malazzati fi fadalil akhirina wal awwalina. Yaya inda ke cewa min fa tawran bil ulumi ala ikhtilafin wa bil jahlaini fil kaunaini qila wa bil zulumati tawran bal wa kufran nifaqan bil huda zannan yaqina. To shine ya ci gaba ya ce afada mazahiral asma alaihi fasarrafaha ala al mutasarrifina. To ga amsar kana. Eh, shine amsar ce ai na baka. Amin.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ta faɗa.
ما رأيت.
Ta wani ɓangaren da gaskiyarka. Na ce akwai da shugaban hatta a cikin jalalinsa. Ai, Jalalin hawa-hawa ne, mataki-mataki ne. Akwai Jalalin da hususiya ce ta shugaban shi shi kaɗai, kamar waɗannan waɗanda shehun namu ya faɗa waɗannan baituka. Akwai kuma Jalalin da ba hususiya ce ta tasa ba. Mu ma ana neman mu da mu risku da shi, mu koyi da shi, mu ɗosana da gare shi irin wannan Jalalin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ƙaƙƙarfa ne. Amma ya ce mana ai, al-mu'minul qawiyyu khairun min al-mu'min ad-da'if. Ai kuwa jalali ce. Ana so mumini kar ya zama rago. Ana son mumini ya zama ƙaƙƙarfa. Yanzu kamar fushi saboda Allah, ba fushi mutlaki ba, fushi saboda Allah. Al-ghadabu lillahi. Wannan ai fushi kowane iri ne, jalali ne, ba jamali ba ne. To amma kaga ana so mu dosana daga manzon Allah, al-ghadabu lillahi, kai fushi saboda Allah. Ana so mu zama haka. Ire-iren wannan, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mai tsauri ne, mai tsanani ne akan mushrikai, akan kafirai a fagen daga. Baya musu da sauƙi a fagen daga. To ana so mu ma in an fece daga tsakaninmu da mushrikai, kar su ji da sauƙi daga gare mu, su ɗanɗana kuɗarsu, su kwashi kashinsu a hannu in za mu buga da su. Don haka ma Allah ya sifanta mu da wannan sifar, yake cewa ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To ai kaga shidda jalali ce, rahama jamali ce.
Kaga cikin ayar guda an haɗa mana, an umarce mu da jalali, an umarce mu da jamali. An ce ashidda'u alal kuffari, amma kuma ruhama'u bainahum. To ire-iren haka shine abin da Shehu na mai ishirin yake faɗa, fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. To linan jamali ne, shiddatan jalali. Irin wannan linin na Sayyidina Rasulullahi, wanda yanki ne na jamalin na Sayyidina Rasulullahi, ana neman kowa da ya koyi da shi a ciki. Kuma irin wannan shiddatu din ta Sayyidina Rasulullahi, wanda nau'i ne, yanki ne na Jalalain na Sayyidina Rasulullahi, ana neman mu ma da musufantu da shi. Shine, amma ba wancan mai tsaurin wanda aka yi wannan a baitukan da na jawo maka ba.
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منتصرا من مظلمة ظلمها قط.
Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, take cewa ban taɓa ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wato yana mai taimakon kansa ko yana mai ramko, yana mai ramuwa ko ɗaukan fansa ga kansa ba saboda wani zalunci da aka zalunce. In dai shi ne a tsagwaron kansa aka zalunce shi, to Allah ya ba shi zaɓi. In ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya yi hukunci. Saboda ai zaluntar manzon Allah cutar manzon Allah ne, cutar manzon Allah ko Allah bai yafe wa kowa ba, ba wanda Allah ya yafe wa ya cutar da manzon Allah. Amma kuma shi manzon Allah damarsa ce, ko an cuce shi din Allah ya ba shi dama, ya ma kwaɗaitar da shi ma akan ma ya yafe din.
ما لم تكن حرمة من محارم الله.
To Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, take cewa ban taɓa ganin Sayyidina Rasulullahi ya yi ramuwa ko ya ɗau fansa saboda zaluncin da aka yi masa shi akan kansa ba.
نعم. وما ضرب بيده.
In dai kaga Sayyidina Rasulullahi an yi wani zalunci ma'aikin Allah ya waiwaya ya tanka har ya yi ramuwa ya ɗau fansa, to zalunci ne wanda ya taɓo alfarmar Allah. An taɓa alfarmar Allah a cikin wannan abu. In fa aka taɓo Allah, babu sauran yafiya a tare da manzon Allah, ba sauran juriya in aka taɓa masa Allah. Sayyidina Rasulullahi duk jin kansa, duk juriyarsa, duk haƙurinsa, in an taɓa Allah to ba za a zauna daidai da shi ba, za a zauna lafiya da shi ba.
وما ضرب بيده شيئا قط إلا أن يجاهد في سبيل الله.
Sayyidina Rasulullahi bai taɓa dukan wani abu, duka da bulala, ko ya kai sara da takobi, ko ya kai burma da mashi, ko ya kai rabka da sanda, ko wani abu makamancin haka ba. Abu dai duk da za a yi da hannu a bugi wani, manzon Allah bai taɓa yi ba sai a fagen dagar yaƙi, inda ya ɗaga kansakali ya kai sara da shi, ko ya riƙe mashi ya yi burma da shi, ko in ta kama ma naushi ne zai kai da dunkulen hannunsa ya kai shi ɗin. To in dai zai motsa hannunsa ya bugi wani, to sai dai a fagen daga, sai a jihadi, a wajen tabbatar da addinin Allah. Amma a ce ko ladabtarwa ce an yi masa wani abu ba daidai ba, ko iyali, ko 'ya'ya, ko hadimai, bare wani ajnabi ma, ba wani wanda zai manzon Allah wani abu na su'ul adabi manzon Allah har ya ɗaga hannu ya buge shi, ba halinsa ba ne.
وما ضرب خادما ولا امرأة.
Shi ne aka daɗa fitowa da abin fili, aka ba mu misali, aka ce tun da manzon Allah yake bai taɓa dukan wani mai masa hidima ba, tare da cewa yau da gobe sai Allah, wanda har zai zama laziminka mai hidima gare ka, wata ran sai ya kuntuka maka abin da sai ba za ka san sanda za ka tsinke shi da mari ba. To manzon Allah masu yi masa hidima ba su taɓa ganin irin haka da gare shi ba, su taɓa yin wani abu da suka tunzuro shi, suka motso shi har ya motsa hannu ya taɓa jikinsu ba. Bai taɓa yin haka ba sai wala iyali, manzon Allah bai taɓa ɗaga hannu ya bugi wata iyali ko da ku ci hancinta ba. Ma'aikin Allah bai taɓa yin haka. A nan kuma malamai suke bayani, suke cewa daga nan kuma za a fahimci ashe ya halatta in mutum yana da bawa mai masa hidima, in ya yi wani abu ba daidai ba, ya ɗan ladabtar da shi, Da bugu wanda ba zai cutar da shi ba. Haka na za a daɗa fahimtuwa cewa ashe mace ita ma in ta mijinta abin da ba daidai ba, shi ma zai iya ladabtar da ita da bugu, amma wanda aka san shi a shari'a, ba wanda yake mai wuce haddi ba, ba mai wuce gona da iri ba. Nan kuma muke gyarawa duk mai fahimtar cewa wato duka, ladabtarwa da duka, sawa'un ga 'ya'ya ko ga iyali, a kore wannan gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya babu wannan a musulunci, to wannan sai dai in wani sabon musulunci ne na daban, amma ba musuluncin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad. Har nassi ne na Alƙur'ani, na ayar Alƙur'ani. Wadribuhunna ko? Ya aya take ne?
Wallati takafuna fa'zuhunna wallati takafuna nushuzahunna wadribuhunna wahjuruhunna wadribuhunna fil maraji'i.
To. Sadaqallahu alazim. Dan haka ya kamata mu dinga, musulmi mu dinga sara muna duban bakin gatari. Duk maganar da za mu yi ya zama ta yi karo da Alƙur'ani kai tsaye, ko zama ta yi karo, ta gaza ingantacciyar sunna ta Sayyidina Rasulullahi karo, to wajibi musulmi mu ƙaurace mata. Ba laifi dan an gargaɗi musulmi, an musu nasiha, an musu wa'azi. Irin yadda wasu musulman suke zage dantse, suke zage ƙarfi, su dinga lakaɗawa matansu duka, su raunata iyalinsu da hannunsu, mutum da hannunsa ya raunata matarsa, wani ya karya matarsa da sunan mijinta ne, ta yi laifi. Wannan an wuce gona da iri. Allah bai ce ai haka ba, ma'aikin Allah bai ce ai haka ba, bai kuma koyar da mu haka ba. Amma dai a kore abin gaba ɗaya, shi ma irin yadda wancan ya kuskure, to shi ma korewar gaba ɗaya kuskure, kuskure. Da haka ya kamata mu dinga mu koyi sawa bakunan linzami. Abinda duk in mun sake shi zai zama zai iya bayuwa zuwa ga ya karo da zahirin Alƙur'ani, to ya zama wajibi duk musulmi ya ƙaurace irin wannan. Abinda duk zai iya bayuwa in mun sake shi zai iya bayuwa zuwa karo ga sarihi na ingantacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama wajibi mu iya sa bakunan mu linzami, mu dinga taka tsantsan da abin da zai dinga fitowa daga bakunan.
Alhamdulillah.
Mun cika dai? To. أمانا من الأهوال يا خير عالم، إذ لي سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصل على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بطانة الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بطانة الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وذات بيننا. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 حسبنا الله ونعم Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallahu.